Rundunar Sojin Najeriya sun samu nasarar ƙwato wasu tarin makamai daga hannun 'yan bindiga, sannan sun ceto wani ƙaramin yaro a jihar Filato. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Tashar Taskar Ji da Kunna dai ba ta ƙasa a gwiwa wajen ta shiga ta fita ta zaƙulo labari. A yau ma dai labarin da tashar Taskar Ji da Kunna ta samo wani labari ne wanda rundunar sojin Najeriya ta uku wanda rundunar sojin Najeriya ta samu wata gagarumar nasara inda ta fatattaki 'yan ta'adda yayin da ta ƙwace tarin makamai a hannunsu. Ga dai labarin da tashar Taskar Ji da Kunna ta samo. Kafin ka wuce, mai sauraro, ka danna mana subscribe, ka danna alamun ƙararrawa domin samun labarai akan kari. Sojoji na runduna ta uku ta Operation Safe Haven sun ƙwato wasu tarin makamai da 'yan bindiga suka tsere suka bari a hanyar Kamfani zuwa Kambodoro a ƙaramar hukumar Wase ta jihar Filato. Makaman da aka samu dai sun haɗa da bindigar AK-47 guda ɗaya da magazin ɗinta guda biyu. Sannan kuma akwai harsashi 7.62 mm guda biyar. Jami'in hulɗa da jama'a Manjo Samson ya bayyana a Jos cewa sojojin sun yi kwanton ɓauna ne yayin da suka hangi 'yan bindiga da ke kan babura ɗauke da miyagun makamai a hannunsu, inda suka far masu da lugudan wuta har suka tsere da ƙafafunsu. Sanarwa dai ta ce makaman da aka ƙwato na hannun sojoji yanzu haka, kuma suna ci gaba da bin sawun wannan 'yan bindiga da suka tsere. Haka kuma a ranar 22 ga watan nan sojojin sun ceto wani yaro ɗan shekara 12 a wani samame da suka kai a maɓoyar masu laifin a yankin Riyom. Bincike da aka gudanar dai ya nuna cewa wani kawun yaron shine ya sayar da yaron shekara 3 da suka gabata, wanda yanzu haka kawun yaron ya ari takare ba a san inda yake ba. Amma yanzu hakan nan dai an miƙa yaron ga kansilan da ke wakiltar mazaɓar Zanko a ƙaramar hukumar Langtang ta Arewa domin haɗa shi da iyayensa. Kakakin da ya ƙara da cewa sojoji na ci gaba da ƙoƙari don samun nasarori a yaƙi da miyagun laifuka domin tabbatar da tsaron ƙasa gaba ɗaya. Masu sauraro, wannan al'amari sai dai mu ce sojoji muna musu fatan alkhairi domin fa suna ƙoƙari a yanzu ba kamar baya ba. Tashar Taskar Ji da Kunna dai a nan za mu dakata da wannan labari, sai wani lokaci kuma za mu kawo muku wasu sababbin labaran. Ku bibiyo mu domin shan labarai ba tare da an bari ya huce ba. Bissalam.